إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا درسنا 42 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni. A yau kwanan wata 22 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446, wanda ya dace da 25 ga watan Septemba shekara ta 2024 miladiya. Idan yan uwa za su iya tunawa, a satin da ya wuce malam ya kawo mana bayanai dangane da abubuwan da ba a son musulmi ya aikata a cikin sallah. Laifi ne, abin ƙi ne, ba a so mutum ya aikata su a sallah. Mun ambato wanda mai littafi ya kawo, mun kuma ƙaƙƙaro wasu ba mu gama ba lokaci ya ƙure. Yin sallah ba komai a kafaɗan mutum makaruhi ne, ba a so mutum ya sallah ya rufe ƙasansa amma kafaɗarsa a bayyane. Kamar yadda muka yi magana akan yin sallah mutum yana matse fitsari ko bayan gida, ma'ana yana cikin matsuwa, ya daure ya riƙe bayan gida, ya riƙe fitsari, ba a so. Wasu malaman ma sun ce haram ne saboda annabi ya hana. Sai kuma yin sallah mutum yana cikin fushi, as-salatu wa huwa ghadban, mutum yana cikin fushi, bai yi abin da zai sauke fushin ba sai zo ya kama sallah a haka, ko yana cikin yunwa matsananciya, ba yunwa ta azumi ba, ko kuma ga abinci nan an kawo da ɗuminsa yana ƙanshi, mutum ya kabbara sallah, ko kuma ya sa matsatsen kaya ko wando a matse ko takalmi a matse ko wani abu a matse, yana takure, yin sallah dai a takure kawai. Duk abin da zai iya ɗaukan hankalinka ya kasa baka nutsuwa a cikin sallah, to makruhi ne, ba a so. Haka kuma duk abin da zai shagaltar da kai ya hana ka yin tunani na sallah ɗin, ya sa ka tunanin wani abu, kamar wasa da wani abu a hannunka, ko wasa da zobe, ko duba waya, ko kana sallah kana duba agogo, ko an kira ka a waya ka ɗauko ka ɗan buɗe kana duba, duk wani abu ne alladhi yushghilu al-insan, zai iya shagaltar da mutum ko yaya, ko minti ɗaya ne ko rabin minti ne, in dai zai iya ɗauke ka daga ainihin abin da kake kai na sallah, ko ya ɗauke tunaninka cikin al'amuran duniya, to haramun ne, kuma ba a son yin sa ba a sallah. Naɗe hannun riga yayin da mutum zai yi sallah, mutum zai kabbara sallah sai ya nannaɗe hannun rigarsa saboda yin sallar, shi ma ana ce da shi tashmirul kum kenan. Amma idan daman kafin kai sallah hannun rigarka a naɗe yake, za ka iya yin sallah haka, wannan babu laifi, ba makaruhi ba ne. Ba a son wato mutum yana sallah ya ɗauki ƙur'ani yana karantawa. Ka ɗauki ƙur'ani kana sallar farilla kana karantawa makaruhi ne. Wataƙila ka ce ai baka haddace surar ba da za ka karanta. Ba wanda ya ce dole dole sai ka karanta wata sura da ka haddace da takarda, wanda ka iya riƙewa ko mun ƙarancinta ita za ka karanta. So ba a so a yi wannan. Amma ba laifi in a sallar nafila ne, wasu sun ba da dama za a iya yi.
Akwai abubuwan da malamai suka ambata ana yin su amma su ba su ɓata sallah ba. In an yi su sallah ba ta ɓaci ba. Wasu 'yan abubuwa ne wanda ya kamata mu san su. Kamar misali, wani yana magana haka sai ka ɗan saurari maganar da yake yi. Yana ɗan hira da wani haka sai ka ɗan ji me yake faɗa. Ko yana gaya wata magana sai ka ɗan saurara. To ba a cewa wannan ɗauke hankalinka da aka yi daga sallar har ka saurari bayanin wani sallar ka ta ɓaci, ba ta ɓaci ba. Sai dai fa ta taɓa maka khushu'inka don an ɗauki hankalinka daga kan ita sallar ko da zuwa wani ɗan lokaci ne gajere. Duk wanda ya kashe kunama ko ya kashe wani ƙwaro da zai iya cutar da shi, ko da ka yi motsi wajen dukan abin, ko da dutse ka ɗauka ka jefa masa, sallarka ba ta ɓaci ba, saboda zai iya cutar da kai ne. Ba a ce saboda tsabar tsoron Allah ba, kana ganin maciji ya ɗago zai sare ka kai shiru, a'a, samu wani abu a gefe ka buga masa, ko bai ɓata maka sallah ba. Ko kunama ce ka ganta, ko dai ka ɗaga kafet ka murƙushe ka take ta, ko ka ɗauki dutse a kusa da kai ka buga mata, ko ka ɗauki wani abu. Wannan duka idan kai wannan aiki a cikin sallah bai ɓata maka sallarka ba. Idan mutum ya ɗan yi nuni haka da hannunsa yana cikin sallah, wani ya zo zai ɗauki kuɗi haka sai haka ya ɗan nuna haka, ko ana neman wani abu haka sai ya ɗan nuna wani abu. Ka ba shi, wani yana sallah ya tambaye ka, ka ba shi makulli kuwa? Sai kai haka, ka ɗan ɗaga kai haka, isharatun bin ra'asi. To shi ma sallah dai bata ɓaci ba, wataƙila saboda wata buƙata ce ka ɗaga kan. Haka idan mutum wani ya masa sallama sai ya yi ishara sai maida masa amsar sallama. An gane? Ya maka assalamu alaikum sai ka ɗaga hannu ka maida masa sallama, to sallarka ba ta ɓaci ba. Wasu ma malaman suka ce in dai har ɗan uwanka ya san kana sallah kuma ya zo yi maka sallama kana sallah, to wajibi ne shi ma ka maida masa sallamarsa. Me ya zo a sunna? Ishara ce. Maida amsa sallama a sallah ga mai sallah ishara ne, ga wanda kuma ba sallah yake ba magana zai da bakin shi. Ita asalin mai da sallama dole ne, wajibi ne. Farar sallaman sunna ne, muragabun fihi. Shine ka ce wa mutum assalamu alaikum, ka fara yi wa ɗan uwanka sallama sunna ne. Kuna haɗuwa da shi kafin ya fara yi ma kai kai masa, wannan sunna ne. Shi kuma zai ce wa alaikumus salam. Sunna ne ga duk wanda ka haɗu da shi kai masa sallama, a ko ka san shi ko baka san shi ba. Dan manzo Allah ya faɗa a hadisi cewa ka yi wa mutum sallama ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wannan sunna ne. Ana yi wa yaro ƙarami ma sallama, ana yi wa mace sallama, ana yi wa makaho sallama, mai cin abinci ana masa sallama. Duka waɗannan, yaro, mace, mai cin abinci ko mai shan ruwa ko mai karatun ƙur'ani ko wanda yake zikiri ko wanda yake yana addu'a ko wanda yake yana sallah ko wanda yake yana alwala ko wanda yake bebe inda yadda za ka iya mai sallama. Wannan duka kun ga dai masu kowanne akwai wata 'yar larura ko wata 'yar matsala, to amma shari'a ta ce a musu sallama. Akwai wanda ba a so a yi musu sallama, wannan ba a so a yi musu sallama. Ladani, ba wai kawai don sunansa ladan ba, a'a, lokacin da yake kiran sallah. Kar wani ya zo ya tarar da ladani yana kiran sallah ya ce assalamu alaikum. Da wanda yake yin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, almulabbi ke, shi ma wannan ba a masa sallama. Wanda yake banɗaki yana tsugune, ba mai wanka ba, mai wanka ana yi masa sallama, amma wanda yake tsuguno yana fitar da ƙazanta ba a yi masa sallama. Fitsari ko bayan gida, indai an gan shi yana tsugune, kamar ka tarar da wani ya ka zo wuce yana fitsari, ka ce salamu alaikum, to juyawa zai ce alaikum salam, a'a, ba a mai sallama. Qadil hajati kenan. Dan bid'a da aka tabbatar dan bid'a ne, shi ma ba a masa sallama. Azzalimi, azzalimi wanda yake azzalimi ne, macuci, ka san azzalimi ne, ka zo kawai ka wuce ka rabu da shi. In ya ji haushi ya yi magana ka ce saboda kai azzalimi ne. Ƙwarai kuwa. Kafiri shi ma ba a mai sallama. Fasiki ba a mai sallama. Ɗan giya yana buge ka tsallake ka rabu da banza kawai. Mahaukaci shi ma ba a masa sallama. Mai bacci ba a masa sallama. In ka zo kana sallama mai bacci kam a tuhumci ƙwaƙwalwa kama yi. To wasu malamai suka ce wanda ka san in ka masa sallama baya maida maka, in ka masa sallama ba zai maida ma ba, sai ce barka dai ko ya shiru ko ya rabu da kai. Wa man ta'rifu annahu la yaruddu salamaka, to bara kai mai sallama ba, tunda ai in kai ma ba zai mayar ba. Amma akwai wasu malaman da suka ce ko ya mayar ko kar ya mayar, mala'iku suna mayar maka. Akwai hadisin Ibn Khuzaima a cewa duk wanda ya yi wa wani sallama, idan wani bai mayar masa ba to mala'iku suna cafka su maida masa. Suka ce to kaga da ka zo ka ƙi mai sallama mala'ika bai amsa ma ba, ai gwanda kai masa ko bai amsa ba mala'ika zai amsa maka. Ko wanda yake a cikin tsarki yana wanke gaban shi, shi ma ba za a yi mai sallama ba da sauransu. Sai dai in ya gama, amma mai wanka ana yi mai sallama. Haramun ne a yi sallama ga waɗannan mutane su kuma. Almar'atu shabba, yarinya budurwa matashiya, duk sunnan ka rabu da ita, in kun haɗu kakka mata sallama. Imamun Nawawi ya kawo a cikin Riyadus Salihin da yake magana akan sallama, ya ce ya halatta inda amnil fitna, idan an aminta ba fitina, saurayi matashi ya je yana wa yarinya budurwa sallama, in babu fitina to yayi, in ku akwai tsoron fitina wani abu zai iya faruwa to kar a mata sallama, ka wuce ta wuce, ko dai fitina daga ɓangaren ka ko kuma fitinan daga ɓangaren ta ita. Dan wata da ka fara mata sallama sai wani abu ya biyo baya, ita in ta maka sai ka amsa, ai ka yarda da kanka ko. Ga wanda amma wannan ya shafi wanda yake ba muharraminta ba, muharraminta wannan dole ne. Kuma ita ma yarinyar aka ce wacce ake jin tsoron fitina akan yi mata sallamar fitina, amma idan ba a jin tsoron fitina wannan babu damuwa. To ita idan aka mata fa, ita ma kar ta mayar, in dai akwai jin tsoron fitina kar ta maida, kuma kar ta faru wani, kar ta yi wa wani, kar a yi mata, kuma kar ta maida in dai akwai fitina. Kamar yadda haramun ne a yi sallama wa waɗanda aka ga suna aikata saɓon Allah a lokacin da suke saɓon. Kamar ka je gurin 'yan giya ka tarar da su suna shan giya, ba su cancanci a masu sallama ba, don sallama addu'a ce ai. A ce mutum assalamu alaikum, amincin Allah gare ka, yana shan giya ko yana tsiya da mata ko yana cikin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, kai mai sallama ba za ka mai sallama ba. Haka suka ce la yastahiqqu, bai cancanta a masa sallama ba. Idan mu duka a masallacin nan, mu duka a masallacin nan, ɗayanmu ya wakilce mu ya yi wa wani sallama a waje, shikenan kada ya ce sauran fushi suke da shi ba su mai sallama ba. Mutum ɗaya yana iya wakiltar mutum 1000, an gane ko, wajen yin sallama wa wasu mutane. Haka wajen mai da sallama, idan wani ya zo wucewa sai ce jama'ar masallaci assalamu alaikum, muka yi shiru, Sai wancan na bakin ƙofar sai ce wa alaikum salam, ya ɗauke mana nauyi. Jahili wanda bai san karatu ba shine zai zo yana zage-zage ya ce duk kuna masallaci muku sallama ba wanda ya amsa sai mutum ɗaya. To ai mutum ɗaya in ya amsa sallama ya wakilci duka, kamar yadda mutum ɗaya idan ya yi sallama ya wakilci duka. To amma kuma wanda ya fara yi wa ɗan uwansa sallama shi ya fi lada. Khairukum man bada'a bis salam. Mafi alheri a cikin ku shine wanda ya fara yin sallama. Da haka kaga falalar ka fari yin sallama, haka kuma wanda ya maida shi ma shi yafi wanda ya fara maidawa. To wannan kenan. Kenan dai abin da yafi kyau a fara ka fari wani, sannan kuma ka maida ɗin da wuri. Wanda yake kan abin hawa a sama shine ya cancanta ya yi wa mai tafiyar ƙafa sallama. Arrakibu alal mashi. Shi kuma wanda yake tafiya shi ya fi cancanta ya fara yin sallama ga wanda yake zaune. Wal mashi alal qa'idi kenan. Tsakanin babban mutum da yaro, yaro ya kamata ya fara gaida babba, ya fara yi masa sallama. Ba wai yaro ya jira babba ya mai sallama ba. Idan mutane suna da yawa, waɗancan kaɗan, waɗannan abin nan da yawa, to kaɗan su ya fi cancanta su fara yi wa masu yawa sallama. Sai hukuncin musafaha, miƙa hannu a gaisa haka. Wannan ita musafaha sunna ne. Amma hadisi ya zo kamar yadda Imam Nawawi ya kawo Riyadus Salihin cewa duk wanda ya yi musafaha, ya miƙa hannu, ya riƙe hannun ɗan uwansa, aka yi sallama, aka gaisa, to kafin su rabu Allah ya yafe kowa zunubin shi. To kaga akwai fa'ida, ba fa tafawa ba, a'a musafaha, assalamu alaikum, assalamu alaikum. An fahimta? To kaga sai ka yi da duk wanda kake so Allah ya yafe mai zunubi, to sai ka miƙa masa hannu ku yi musafaha. Kaga kai ma Allah ya yafe maka, shi ma Allah ya yafe masa. Sunna ce mai kyau ƙwarai da gaske. Kuma ana yin musafa ne wato bayan an yi sallama sai a musafa. Ba wai a kama hannu a kama hannu a yi shiru ba. Ka san wani in ya riƙe hannun sai ya shiru. A'a, sai an yi assalamu alaikum ziyada kuma sai kuma a miƙa hannu sai a gaisa. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Ko ana assalamu alaikum har a gama sallama. Yaushe ake rabuwa idan an riƙe hannu? Yaushe ake rabuwa? Shine a lokacin da aka gama yin sallama, ko ka ce al'ada lokacin da aka gama gaisuwa. Ba a son mutum ya zare hannunsa kafin a gama sallama. Kuna gaisawa assalamu alaikum ya cire, ba a so. Idan ka riƙe, ka riƙe shi ya riƙe, assalamu alaikum ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, sai ka sake. Ba wai assalamu alaikum sai ya sake ba. Ba a son wannan kuskure. Kun fahimta? To waɗannan abubuwan duka suna da muhimmanci mu kula da su, wanda ba laifi ba ne in an zo yin sallah an yi su. Kaucewa alƙibla kaɗan, wannan ma baya ɓata sallah. Yawwa, kaucewa alƙibla kaɗan baya ɓata sallah. Idan mutum ya ɗan ci wani abu kaɗan ko ya ɗan haɗiye wani abu kaɗan, sallarsa bata ɓaci ba. Kaɗan fa, kamar wata ƙwaya haka sai ka haɗiye ta, ko wani ɗan nama a bakinka sai ka ɗan ƙarasa shi. Wannan babu laifi, sun ce an halatta saboda larura ce. Me yasa suka ce almadghu, haɗiyar abu ba wai babban aiki ba ne, babban aiki ne yake ɓata sallah. Idan mutum ya manta ya sha ko ya manta ya ci amma da mantuwa, sallarsa bata ɓaci ba. Yana cikin sallah sai ya ga wata taliya a gefe haka, wai ya manta, ya ɗan afata ya cinye, wai sai da ya gama cinyewa haka sai ya tuna ashe fa sallah nake. To shi ma sallarsa bata ɓaci ba tun da dai mantawa yayi. Ko wataƙila ya ga ruwa ya ɗan kurɓa ba mai yawa ba. To amma malaman suka ce in aka haɗa da ci da sha a take, To wannan ganganci ne. A ce har ka gama ci baka tuna ba har ka ɗauko ruwa ka sha, suka ce to baɗalar salatuka, sallaka ta lalace. Ina fata na fahimta. Illa idan jama'a kenan. Kuma ci ya zama da yawa. Shi ci da yawa ko da mantuwa ne ya ɓata sallah. Ci da yawa ko da mantuwa ne ya ɓata sallah. Amma ci kaɗan da mantuwa bai ɓata sallah ba. Da gangan ita ma sallah ta ɓaci. Mutumin da ya yi wata dabara, ya yi amfani da wani abu, ya fahimtar da wani cewa yana yin sallah, shi ma sallarsa ba ta ɓaci ba. Kamar yaya? Wataƙila an zo ana ta magana a kanka ko za a yi wani abu ko an kawo maka wani abin alheri, sai ka ji ana cewa kai baya nan tunda an sallama bai amsa ba. In kai shi ne tafhimul ghaib, ko kai wata dabara da zaka nuna cewa me kana sallah, kada wata maslaha ta kubuce maka. Wasu sun ce kawai in ka ji wani abu zai kubuce maka na alheri za a tafi, an ce ba a ji muryarka ba, kai an sallama baka amsa ba, kawai ka ce subhanallah. Kun san me dalilin su? Suka ce to ai daman a cikin sallah ba akwai tasbihi ba. Ko kuma ka ji suna cewa mu tafi kawai a kaiwa wannan yana nan tunda shi baya nan, sai a ji ka ce Allahu akbar. Ba sai ku kuna fahimta duk ɗan dabarar da za ka yi ka nuna cewa kana sallah. Amma suka ce an fi so ka yi amfani da wani abin da ana yin sa dama a sallah ko da ko ba wurinsa ba ne. Kamar yanzu ko da yana cikin karatu ne, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil, sai ka ji ana cewa mu tafi, sai ka ce subhanallah, sai ka ci ga wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi ba laifi. Tafhimul ghair ke cewa kai kana sallah. A idan wani ya tambaye ka a cikin sallah sai ka bashi amsa, ko kuma yana neman ya shigo sai kai mai wata alama ka ce ya shigo, ko kuma ka bashi amsa da wata ayar Alƙur'ani. Ma'ana abin da ya tambaye ka ya dace da ka faɗi wata aya ta Ƙur'ani, kuma bayan ka gama Fatiha ne sai ka ɗauko wata aya kawai sai ka karanta. Kamar wani yazo yana cewa assalamu alaikum, assalamu alaikum, shiru, sai ka ce udkhuluha bi salamin aminin. A udkhuluha bi salamin aminin aya ce ta Qur'ani. Kaga cewa kai ne ku shigo da aminci, kuna cikin aminci, ku shigo ku yi sallama, ku shigo. To irin wannan in har ta kama kana da wata aya, idan ana magana kana so za ka ba da amsa, sai ka ba da amsa da aya kuma ta dace akan abin da ake buƙata, sallaka ba ta ɓaci ba. Don me? Ai dama an ce ka yi karatu na Ƙur'ani a cikin sallah, da haka ba wani aiki sabo ka kawo ba. Ina fata ana fahimta. To amma wannan fa hukuncin sai in ka gama Fatiha ne, dole sai in ka gama Fatiha ne. Ko kuma idan ka san kana cikin Fatiha, to sai ka yi amfani da waccan damar da aka baka ta farko. Amma in a cikin ruku'i ne ka karanta wata aya wai dan ka ba da amsa ko sujada, to ka saba annabi, dan manzo Allah ya hana a karanta Fatiha, ai a karanta sura ko a karanta wata aya a cikin sujada ko ruku'i. Ma ana ba da amsa da tasbihi ko da hauƙala ko da hailala, sallah bata ɓaci ba in kai tasbihi ko kai kabbara ko na makamancin wannan. Wannan abubuwan duk suna da muhimmanci mu san su, kuma ba sa ɓata sallah. To sai karatunmu na gaba ya ce wa taharumul khuyala'u fi thawbin ko malam ya ce an haramta yin girman kai a sutura. Wannan libas kenan, wannan mun yi bayani al'ujubu, jiji da kai da nuna isa da sakin kaya har su wuce idan sawu. Teloli ku rinƙa ɗinka mutane kaya iya idan sawu. Wando in mutum ya zo aunawa kawai ka auna shi iya idan sawu, ba ma sai ka mai magana.
Ka jona shi kawai ka ce yayi daidai haka. Kaga kayi sunna kuma ka samu lada. Wani wai in kai sai ka biya shi, to ai kaga ko sai ka masa haka sai ya je gaba da hisabinsa tunda haka ya buƙata. Malam ya ce to sai mu ci gaba ko wat taswiru wasti'maluhu wat taswiru wasti'maluhu. Wa yahrumu isti'malu mansujin aw mumawwahin bi dhahabin qabla istihalatihi wa thiyabi haririn wa ma huwa aktharuhu zuhuran ala dhukuri la idha istawaya aw li daruratin aw hikkatin aw maradin aw harbin aw hashwan aw kana alaman arba asabi'a fama duna aw riqa'an aw labinata jaybin aw sajfa fira'in. Wa yukrahu al-mu'asfaru wal muza'faru lirrijali. طيب.